Ita wannan aya ta 25, Allah subhanahu wata'ala yana cewa la taj'al ma'allahi ilahan akhara fataqa'uda mazmuman makhzula. Allah ya yi hani akan shirka, kar ka haɗa Allah da wani ubangijin daban ba Allah ba. A ce in kana kiwo, idan masifa ta faɗa wa kiwon ko ya mushe, sai a ce ai amfanin kiwon kenan, da ba kiwon kanka zai faɗa, ka yi shirka. Ko kuma a ce sayi fingi-fingin kaza ka saki ko ki saki, ɗan bori ya ce sai fingi-fingi, ko sayi gitsawa ta akuya saki, ko sai kaza ki saki, ko dinga sayan sukari saboda 'yan mairo, ko dinga sayan jan taɗi ki ajiye saboda ko kuma alhowa saboda wanzami, dinga sayan kaza saboda kaza, irin wannan. A ce wa'annan su ne kamar in Ramadan ya kusa a watan Sha'aban, a ce za a yi rakiyar aljan, mata da masu tsatsaba a je gidan ɗan bori a kai masa alawar lemo da gyaɗa mai gishiri da 'yan kuɗaɗe, ya tafi kogi da asuba ya rakiyar aljanu, wai kada su ɗora mutum cuta kafin bayan sallah tana ɗaure sake da azumi, wa zai yaye wa mutum? Wanda da yayi wannan ya kai aikata shirka. Haka idan mutum ya tafi ya je ya ce so yake a gaya masa me zai faru gobe don ya aiwatar, ko me ya faru jiya, an masa sata ko wani abu, ya ce bari a tafi gidan mai dubawa, za a je a gano masa, a ce ai abin yana cikin garin nan, to an shiga matsala ta tauhidi. Ko mutum ya ce ba zai sami wani mukami ba sai ya aikata mugun abu, ko sai ya aikata wani abu na ɓanna, ko ya aikata alfasha, ko da ƙaramar yarinya, ko da mahaukaciya, ko da kuturwa, wai sai yawan nasan na buƙatar za ta biya. Ko ya zo ya samo kura ya yanka ta ta ƙeya, ko ya zo a yanka akuya ta ƙeya, wani ɗan tsatsaba ya gaya masa, ko kuma a sa shi ya dinga katsa kashi da Ƙur'ani saboda ya biya buƙatarsa, ko ya aje Ƙur'ani ya binne ya dinga yin bawali akan inda Ƙur'anin yake. Duk irin wannan mutanen mu, yanda ka san Allah ba aiko Annabi alaihi a cikin sa ake tsindim. Mata sun yadda da masu irin waɗannan abubuwa, wanda ya maza suna ciki, amma mata sun fi kowa yadda da tsatsiba. Yanzu nan za a bullo da wani sharri sai a yaudare su, nan da nan za su rabu da Allah ɗaya sai su shiga wani abu. Haka idan mutum ya ɗauka wata itaciya zai je gindinta ya addu'a ta bashi haihuwa, ko wata tsatsiba, wani shakiyi zai aikata wani abu, mace bata taɓa haihuwa ba ta haihu, ko ta je gindin teku ta roƙi teku ta bata haihuwa, wanda duk yayi wannan ya yi shirka. Suna da faɗi abin da ya shafi wannan. Allah ce kar ka kuskura ka sanya wa Allah wani Allah. In kai haka fataka uda mazmuman, za ka faɗi, ƙimarka za ta zube, za ka faɗi mazmuman, abin zargi. Duk halittar Allah sai ta zarge ka, sai ta la'ance ka, sannan kai ma sai ka zargi kanka nan gaba. In kiyama ta tashi aka je mala'ika Mika'il a gaban Annabi Adamu alaihi salamu zai ce kai wani haka kai wa Allah, Allah ya tsine maka, ashe haka kai wa Ubangiji. To yasa Allah ce fataka uda mazmuman, zaka zauna abin zargi, makhazulan, kuma abin tabarwa. In Allah ya tabar da bawa, to wanda zai taimake shi? In duk duniya ta goye da bayan ka, ba za ka yi nasara ban Allah ya tabar da kai. To wanda dai ya haɗa bautar Allah da wani ya gama. Ko ya aje gunki ya durƙusa dinga bauta masa, ko ya shiga wata ƙungiya ta tsafi wadda za ta dinga samun kuɗi, a dinga shan jini ana wane ne, wannan duka wanda iya wannan sakamakonsa zai zauna mazmuman, abin zargi akan cikin halittar Allah baki ɗaya, mutum da aljan da tsuntsu da dabba da duwatsu da itatuwa, duk har mala'iku sai sun zarge shi. Sannan kuma sai ya zargi kansa shi ma, sannan kuma Allah zai taɓar da shi, babu wani wanda zai taimake shi. Domin in yansurukum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulukum faman zal ladzi yansurukum min ba'di. In Allah taimake ku to ba mai iya rinjayar ku, in ku ya ba da kai ya taɓar da kai to ba wanda zai taimake ka. To wanda ya aikata shirka ga Ubangiji subhanahu wata'ala, to shine abin da zai sami kansa a ciki.